Alright, if you are a small business owner and you know that you are not making sales sosai in your own business, wannan update din will really help you. That's why today I carry my bell. You know, it's been a while I carry my bell. So this time around I carry my bell because this information I'm going to explain, zan yi bayanin su dalla dalla, you really need to understand them. Idan kana so ya kasance kana samun, kana closing sales, ma'ana kila wannan abubuwan da zan bayani yana cikin dalilin da ya sa ma ka rasa inda matsala take a kasuwancinka, ka rasa gano ina ne dalilin da ya sa baka closing sale, especially ku masu wannan profile picture din, masu sanya DP ɗin nan kamar ɗakin mahaukaciya. Zan yi bayani dalla dalla ta abubuwan da ya kamata ku yi ƙoƙarin gyarawa. Yana cikin dalilin da yasa da daman ku kun iya kasuwanci amma ba ku san wannan ƴan ƙananan matsalolin da kuke amfani da su a WhatsApp. Yana cikin dalilin da yasa. Now let me add my bell down. Okay, now the first and the most important thing, features da ya kamata kai adjusting ko kuma ki adjusting a matsayinka na business owner, wanda kuma zai taimaka ma adjusting ɗinsu as a business owner. Number one shine DP ɗinka. Please and please stop using AI pictures completely in your own business. Ya danganta da kasuwancin da kake, wanda dama cikin kasuwancin da kuke yana buƙatar trust, yana buƙatar wannan KLT, know, like and trust. Bai yiwuwa za ka yi kasuwanci business line ɗinka amma DP ɗinka ka using AI picture, ko kuma you just leave it blank, ko kuma yanayin business ɗin da kake yana koya mutane game da making money online opportunity but ka sa DP ɗin Barcelona, ko kuma business ɗinki yana koya mutane za su dinga yin yadda za su dinga sayan kayayyakin ki but kin sa DP ɗin irrelevant DPs. Yana cikin abin da ya sa mutane sometimes ba sa trusting ɗinki. So please and please, if possible, use your own profile picture, very clear and realistic. Ko da ƙaramin business kake da shi, ko da baki da babbar waya mai kyau, cikin abokai ko ƙawayenki wani ya ɗauke ki profile picture mai kyau ki sanya. Idan kuma misali irin matan, akwai matan aure da sauransu wanda mazajensu ba sa bari ko kuma in normal sense ba sa amfani da profile picture, but please and please try to make sure profile picture inda kika yi adding a DP ɗinki is realistic, ya speaking kan abin da ke sai da profile picture is the reason. Number one, kamar ni yanzu idan zan sai abu wurin mutum, an bani WhatsApp number, yana cikin abin da zan duba the way you yadda kai arranging business ɗinka, catalog ɗinka da kuma profile picture ɗinka. Daga nan zan gane wannan ma is serious about business ɗin. Number one kenan. Please, this is very very important, take note of it. Number two kuma shine what? Status post. Status post, kada ya kasance you are doing business but sai lokacin da ka ga dama ko kika ga dama kika mele kika sha iska sai lokacin zaki posting, is very wrong. Sannan kuma don't be doing aggressive marketing, ya kasance posting din is too much. No, be strategic. Ya kasance posting ɗinki akwai value ciki. In kina posting a status, ya kasance you are tagging the price. Don't just come and make 50 post, disappear, sai kuma yamma ka dawo ka ce ai kuma babu sale, while you are not doing the right thing. So please, if you are making post on status, highest shine what? 10 to 11 post. At worst case scenario kenan, 10 to 11 post on one status. And kuma be doing it strategically, ma'ana za ka yi da safe, za ka yi da rana, za ka yi da yamma. Wannan amfanin barin time interval din zai kasance duk lokacin da kai posting yana popping off, saboda ai wa customers ɗinka suna ganin status ɗin mutane sosai. So amma idan ka ba su time interval shine za su samu damar ganin status ɗinka da abubuwan da kai updating. So time to time ya kasance you are always updating on status. Kada ka kasance kana yin business you are always ghost, sai lokacin da ka ga dama. So please be very intentional, show off every single day for your business and be learning. Now, na uku daga ciki, which is the most important thing, shine follow up. Have a broadcast list. Ya kasance duk lokacin da new customer suka zo ma, ka ware su a broadcast list ɗinka. In kana amfani da WhatsApp for Business, next time zan yi bidiyo zan nuna muku yadda za ka yi amfani da shi. Idan ma ba ku amfani da shi, labels is very important. You can go to browser right now, go to YouTube and type ya za a kai setting WhatsApp labels, but don't worry, zan yi bidiyo muku bayani. Very important. So please, follow up is very very important. Audience ɗinka da suka zo suna so sai abin da kake saidawa, za su manta da kai, amma duk lokacin da aka ce kana musu follow up, kana reminder, is very important. Don't feel, da dama daga ciki wasu na jin tsoron rejection, but don't fear about rejection. People will reject you as a business, and kuma in business ba kowa bane customer ɗinka, ba kowa bane lalle zai sai abin da kake saidawa, but show off. Duk wanda ya taɓa zuwa wurinka yana so ya sai abin nan naka, so it's depend on you to convince him on how to buy. Na ƙarshe, which is the most important thing, shine group targeting for all members. Wannan new update ne na status, wanda duk lokacin da kike da group ko kuma kake da group, kai posting, za ka yi tagging duka members ɗinka, za su kamar kai tagging ɗinsu.
Wannan na ƙara conversion sosai. Shi ma wannan abubuwan daga guda biyu daga ciki zan maku bidiyo a kansu, kuma in Allah da zan yi bidiyo ɗin da wayata ta yadda za ku ga yadda za ku yi su, za ku yi amfani da su a matsayin ku na business. Now, idan baka follow wannan account, is a high time for you to follow, share and like this video so that other people will be benefiting game da content inda nake wa for business owners, right? And thirdly, if you have problem with your own business, you can actually check my DP profile picture, I mean profile you can actually book one in one session if you're a business owner and you have problem in your own business. You can take action with that's for premium business owners, please. If you are dealing with business and kana so ma cross checking and give you and baka kuma some advices wanda za su iya taimakon ka, you can actually book one on one in one call with me, and I'm going to really assist you in sake restructuring business ɗinka ta yadda zai taimaka ma. Allah taimaka, Allah ba da sa'a. Don't forget to subscribe. See you in the next class.